PDP ta ƙi baiwa Sule Lamido damar takarar neman shugabancin jam'iyyar. Kotu ta wanke ango da 'yan uwansa daga zargin kashe 'yar sanda a Rivers. Fargabar ɗaukar fansa ce ta sanya wasu ke adawa da Tanimu Turaki. Dakarun RSF sun ƙwace birnin El Fasher na Sudan. Mutum uku sun rasu a sanadiyar guguwar Melissa a Jamaika. Yau dai muna Talata 6 ga watan Jumada Ula, hijira ta 1447, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 28 ga watan Oktoban 2025, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na MS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Babbar jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya na neman sake fadawa a sabon rikici bayan hana tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido damar sayan fom don yin takarar shugabancin jam'iyyar. Bayanai sun ce tun da farko wasu jigajigan jam'iyyar ne suka sanar da aniyar gabatar da sunan tsohon minista Tanimu Turaki don tabbatar da shi a matsayin shugaban jam'iyyar na ƙasa. Sai dai Alhaji Sule Lamido a nasa ɓangaren ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takara don jagorantar wannan jam'iyya mai fama da tare rikice-rikice a cikin gida. A zantawarsa da wakilin BBC a Abuja, Alhaji Sule Lamido ya ce an ƙi sayar masa da fom ɗin wannan takara lokacin da ya je ofishin jam'iyya don saya, batun da kai tsaye ke nuna yiwuwar sake bullar wani sabon rikici a wannan jam'iyya mai fama da tarnaƙi. A cewar Lamido, ya samu bayanan cewa an ɗauke sayar da fom ɗin shugabancin jam'iyyar daga Abuja zuwa Adamawa, wanda ke nufin dole sai ya yi tafiya mai nisa gabanin sayan fom ɗin. Ko da yake ya ce yana fatan warware lamarin ba tare da fuskantar gagarumar matsala ba. Tun bayan da mulkin Najeriya ya kubce a hannunta cikin shekarar 2015, jam'iyyar ta PDP ke ganin tashe-tashen hankula kala-kala, galibi rikicin cikin gida. Wata babbar kotu mai zaman kanta a birnin Fatakwal na jihar Rivers ta wanke wasu matafiya guda 12 da aka kama bisa zargin su da kashe wata jami'ar 'yar sanda, Inspector Christiana Erikere, a ranar 25 ga watan Afrilun 2024. Erikere jami'a ce da ke aiki a ofishin 'yan sanda na Taba da ke karamar hukumar Kana na jihar ta Rivers a lokacin da ta rasu. Mai shari'a Augusta Chukwu, wadda ta yanke hukuncin a ranar Litinin, ta ce masu ƙara sun gaza wajen gabatar da gamsassun shaidun da za su tabbatar da matafiyan ne suka kashe 'yar sandar. Waɗanda kotun ta wanke su ne Efonghine Uwaheraka, wanda shine angon, da Joy Uwahereka, da Shirley Well, da Napoleon Uhereka, da Ijoru Igobamu, da Moses Agege, da Precious Iyota, da Kikelomo Odusanya, da Well Ojo, da Okofose Oke, da Blessing Ovia, da Emeka Joshua, kamar yadda tashar Channels ta ruwaito. Lamarin ya auku ne a lokacin da suke kan hanyar tafiya bikin Efehene a jihar Akwa Ibom, inda 'yan sanda suka tsayar da su domin binciken takardun motar su. Lamarin da ya haifar da saɓani a tsakanin su har 'yar sandan ta rasa ranta. Mai shari'ar ta ce dukkanin shaidun da aka gabatar jita-jita ne kawai, inda ta wanke waɗanda ake zargin, sannan ta ce a ba kowannen su diyar naira miliyan 1 bisa tsare su da aka yi na kusan wata 18 ba bisa ka'ida ba. Sai dai dangin marigayiyar sun nuna rashin jin daɗin su da hukuncin, inda suka ce za su duba yiwuwar ɗaukaka ƙara. A Najeriya, ɓangaren Kabiru Tanimu Turaki ya mayar da martani kan masu zargin cewa an yi ƙarfa-ƙarfa wajen cimma matsayar goyon bayansa domin neman shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa daga shiyar Arewa. Martanin nasu na zuwa ne bayan wasu daga cikin shugabannin jam'iyyar PDP shiyar Arewa maso yammacin ƙasar, shiyar da Turaki ya fito, suka yi watsi da matakin da gwamnonin arewacin ƙasar suka ɗauka na tsayar da shi a matsayin ɗan takarar maslaha. Umar Sani Soro na hannun daman Turaki kuma a zantawarsa a BBC ya ce ba a karya doka ba wajen amincewa da Turaki a matsayin ɗan takara. Ya ce yawancin suna fargabar idan ya hau zai yi wani ramakon gayya ne, alhali ba su san shi ba haka yake ba. PDP tana da tsari kuma tsarin aka bi ba tare da kaucewa wata doka ba. Kafin a fitar da shi a matsayin ɗan takarar maslaha, sai da aka yi taro da wakilan kowace jiha. Umar Sani ya ce a wajen taron akwai Dukkan 'yan takarar. Sule Lamido ne kawai baya wajen. Aka ce duk wanda yake son takara ya ɗaga hannu. Turaki ya ɗaga hannu, Malam Ibrahim Shekarau ya ɗaga, sai Ahmad Makarfi ya ce Sule Lamido baya nan, amma yana da sha'awar takara, sai aka ce ya wakilce shi a wajen taron, inji shi. Shugaban rundunar sojin Sudan, Janar Abdul Fattah al-Burhan, ya ce sojojin ƙasar sun janye daga waje na ƙarshe da ya rage a ƙarƙashin ikon su a yammacin El Fasher domin gudun kada a rushe shi yayin da mayaƙan RSF suka ƙwace ikon birnin. Rahotanni sun ce akwai dubban sojoji da har yanzu mayaƙan RSF suka yi wa ƙawanya a wajen yammacin birnin. RSF dai ta musanta zarge-zargen da ake yaɗawa cewa tana kashe fararen hula, to amma ƙungiyoyin agaji na fargabar an yi wa ƙabilun da ba Larabawa ba da suka makale a birnin kisan kiyashi. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ƙawanyar da aka yi wa birnin na El Fasher tsawon watanni 18 ya jefa mazauna yankin cikin mummunan yanayi na yunwa da cutuka, ga kuma tashin hankalin faɗan da ake gwabzawa. Wakiliyar BBC ta ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa mutane 26,000 sun tserewa birnin El Fasher a cikin kwana 2 da suka wuce, abin da ke nuna yanzu mutanen da suka rage a birnin ba su wuce kashi 10% ba. Guguwar Melissa, wadda ake tunanin ita ce guguwa mafi ƙarfi a wannan shekarar, na ƙara tunkarar Jamaica, inda take ƙara kutsawa ƙasar ta arewacin tekun Caribbean. Tuni aka kwashe mutanen yankunan ƙasar da dama zuwa wasu wuraren da ake tunanin akwai sauƙi, amma duk da haka yanayin ƙarfin guguwar na ƙara jefa mutanen ƙasar cikin tashin hankali, kamar yadda manema labarai suka ruwaito daga Jamaica. Zuwa yanzu ana tunanin guguwar ta yi ajalin mutum uku a ƙasar Jamaica, sannan ta yi ajalin mutum huɗu a Haiti da Jamhuriyar Dominican. Da haka muka kawo ƙarshen labarun namu na yau, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. PDP ta ƙi baiwa Sule Lamido damar takarar neman shugabancin jam'iyyar. Kotu ta wanke ango da 'yan uwansa daga zargin kashe 'yar sanda a Rivers. Fargabar ɗaukar fansa ce ta sanya wasu ke adawa da Tanimu Turaki. Dakarun RSF sun ƙwace birnin El Fasher na Sudan. Mutum uku sun rasu a sanadiyar guguwar Melissa a Jamaica. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar, ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.